Ya gabata, mun kwana ne a ƙarshen wasiƙan da Barira ta aikawa da Dr. SS Daura, a inda take cewa idan kuma ta ci gaba da rayuwa kafin dawowata, wanda mawuyaci ne, duk da rayuwar ba a hannuna take ba, ina roƙonki da ki ci gaba da kula min da ita har dawowata don darajar Annabin tsira sallallahu alaihi wasallama. Ki taimake ni, ki taimake ni a lokacin mutuwar Najuwa da rayuwarta. Ta haka ne ke ma Allah zai ƙara taimakonki. Na gode, Allah ya biya ki, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi, amin. Daga Barira. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kafin Dr. SS Daura ta ƙarasa karanta wasiƙar gaba ɗaya, tausayin rayuwar Najuwa da mahaifiyarta ta addabe ta. Tana kammala karantawa ta ƙudindine takardar tana ta salati. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Jama'a suna cikin matsi da tashin hankali. Idan ka ga halin da wani yake ciki, sai ka gode wa Allah. Hakika Najuwa tana buƙatar taimako da kulawa, domin hoton ciwonta yana da matuƙar hatsari, cikin kowane irin lokaci tana iya rasa rayuwarta, domin ciwon ya yi matuƙar kama ta ƙwarai da gaske. Barira ba ta da hanyar samun kuɗi, ko taimakon ta je nema ba lallai ba ne ta samu a kan lokacin da ya dace, domin a yanzu yanzu Najuwa ke buƙatar a cire mata cutar, matuƙar ana buƙatar ta ci gaba da rayuwarta. Dr. Samiha ta runtse idanuwanta, zuciyarta tana ta azaddalarta da lallai ta taimaki Najuwa, tunda tana da halin taimaka mata. Domin ita kanta bata san yadda rayuwar gudan jinin ‘yarta Isan zai kasance ba nan gaba, domin komai a rubuce yake a littafin Ubangiji. Dr. Samiha ta samu kanta da ɗaukar amanan Najuwa kamar yadda Barira ta ɗora mata, ta kuma sha alwashin taimaka mata domin ceto rayuwarta. Cikin durowa ta ɗauki takardar ta je ta ajiye. Haka zalika washe gari tun da safe Dr. Samiha ta yi shirin zuwa asibiti, amma bata isa asibitin ba sai da ta biya ta banki ta fitar da kuɗin aikin Najuwa ₦70,000 cif. Tana isa asibitin ta biya kuɗin aikin Najuwa. Aka gama cuku-cukun komai, sannan likitoci suka tunatar da ita cewa gobe da ƙarfe 6:30 na safe ne za a shiga da Najuwa ɗakin tiyata. Dr. Samiha tana tare da Najuwa, amma wani abin tausayi, Najuwa ko motsi ba ta yi, balle ta buɗe idanuwanta, kwance take tun jiya kamar wata matacciya, numfashinta sama-sama yake fita. Har Dr. Samiha ta tashi aiki Najuwa bata buɗe idanta ba, yau ma cikin tausayinta ta koma gida. Dr. Samiha tana kan tebur ɗin cin abinci, gefenta Isan ce tana cin taliya. Dr. Samiha ta ɗago tana kallonta ta ce, "Ni kam Ihsan, babu ranar da zaki ƙarfi a rayuwarki, duk abincin gidan nan bai miki ba sai taliya, ko da yake duk laifin mai yi miki girkin ne Rabi, kullum shi take dafa miki, baki da abinci sai taliya." Ihsan ta ɗan yamutsa fuskanta, kamanninta da mahaifiyarta ya ƙara fitowa, ta ce, "Momi, ke dai kam baki san taliya ba ce, amma idan ban da haka ai ba ƙaramin daɗi ne gare ta ba, sam ba ta da nauyi a ciki." Ta ɗan sakar mata harara ta ce, "Ke dai kawai ki je ki ta cin kayanki." Kukan da wayarta ta hauyi shine ya katse mata maganar da take yi. Ita ma Ihsan da sauri ta tashi ta ɗauko wayar da ke kan kujera ta miƙa mata da sauri tana faɗin, "Daddy ne, Momi." Dr. Samiha ta saki murmushi gami da amsar wayan, ta kara a kunnenta tana cewa, "Ran baban Ihsan ya daɗe." Daga can ɗayan ɓangaren a birnin Dubai ne Alhaji Ma'aruf Nasir Daura ya amsa cikin fara'a, "Tare da naki, uwar gidana." Ta ƙara murmusawa ta ce, "To ina gajiya da aiki, don na san su suka hana kaka kira ni yau kwata-kwata sai yanzu." Ya yi murmushi ya ce, "Shi yasa kullum kike ƙara shiga raina, domin kin fi kowa fahimta ta ƙwarai da gaske, kuma aiki ne ya sa ni a gaba, ina can ina fafutukar loda kaya ne, tun da na yi dace duk na same su kuma a kan rahusa, duk sun yi ƙasa kayan. To yaya gida, yaya 'yata?" Dr. Samiha ta ce, "Ihsan lafiyar ta ƙalau, ga ta nan ma kusa da ni, ba ni ita."
Ta miƙa mata wayar da sauri ta amsa cikin ladabi da nuna kulawa, ta gaisa da mahaifin nata, ta ci gaba da tambayarsa ranar da zai dawo, wanda ya tabbatar mata da ba zai wuce mako ɗaya nan gaba ba. Daga bisani Dr. Samiha ta amshi wayar game da barin kujerar cin abincin, ta koma kujerar tsakiyar falo ta zauna. Cikin nutsuwa ta ce, "Baban Ihsan, akwai wani ɗan karambani da nake sanyi, ko da yake harkan taimakon ɗan adam na san ba zai taɓa zama karambani ba. Domin Ubangijinmu ya umarce mu da yin hakan, annabin Allah kuma ya ƙara kwaɗaita mana hakan." Gaba ɗaya Alhaji Maharuf ya tattara hankalinsa kan matarsa da yake ganin duk duniya ba macen da ta kai ta hankali da hangen nesa. Tana numfasawa ya ce da ita, "Samiha, menene? Ki gaya mini, don na san ba za ki taɓa yin abin da ba daidai ba." Dr. Samiha ta ɗanyi murmushi ta kwashe maganar Najuwa gaba ɗaya ta gaya masa. Ta ƙara da cewa, "Na yi tunani matuƙar aka ce sai an jira Barira ta kawo kuɗin nan sa'annan za a yi mata wannan aikin. Lalle ana iya rasa rayuwar yarinyar nan, don haka ne na fitar da kuɗin a jikina na biya. Gobe za a yi mata aikin da safe, sannan ina neman amincewarka don Allah, bayan an sallami yarinyar nan daga asibiti zan ci gaba da riƙe ta a hannuna, zan haɗa ta da ita da Ihsan su zauna, domin a shekaru ba za ta wuce tsarar Ihsan ɗin ba. Kaga zaman kaɗaitan da Ihsan take yi zai ragu, za ta sami ‘yar uwa su dinga komai tare, hakan zai iya cire mata tunanin rashin ƙannin da ba ta da su, ni ma kuma zai rage min raɗaɗin rashin samun wata haihuwar tun bayan Ihsan. Zan dinga kallon Najuwa tamkar ‘yar da na haifa a cikina." Ta ɗan nisa alamar abin na damunta, sannan ta ci gaba da cewa, "Haka zalika wataƙila zan samu ɗan sassaucin gori da matsin Yaya Habi a kan rashin ƙara haihuwata idan na riƙe Najuwa. Bayan haka ma ina kwaɗayin samun ladar riƙon yarinyar nan, domin yarinya ce sosai. Idan ta samu tarbiyya da kulawa, Allah kaɗai ya san abin da za ta zama nan gaba, tunda ba ta da kowa wanda za ta duba ta kira cewa nata ne sai mahaifiyarta, wacce ba mu san a duniyar da take ba yanzu. Don haka nake neman yardanka da amincewanka kan ƙudurina na son riƙe Najuwa." Alhaji Ma'aruf Daura ya saki ajiyar zuciya. Ji yake yi kamar ya kutso cikin wayan nan ya riƙe matarsa da yake ji da ita game da tunƙaho da ita. Komai nata a natsa take yin shi, cikin tsari yake, ga iya magana da yadda mutum zai fahimta cikin mutunci. Ya ɗan gyara zaman sai ya ce, "Tausayi da imaninki yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa har yanzu ban ga wata mace da ta kai ki ba a duniyan nan. Samiha, na yarda na kuma baki goyon baya ki riƙe yarinyar domin samun ladan da kike kwaɗayi da kuma kwanciyar hankalin Ihsan. Ki kawo mata ƙawa kuma ‘yar uwa. Allah ya biya ki ya kuma saka miki da alkhairi." Ta ji daɗin maganarsa, ta yi dariya sosai ta ce, "To amin, na gode." Alhaji Ma'aruf ya ɗan gintse fuska kamar tana gabansa ya ce, "Me yasa kike sako maganar Yaya Habini? Na sha gaya miki ki daina aje ta a cikin ranki, ki daina damuwa da maganganun da take miki, tunda ta kasa fahimtar cewa da gani har ita da kuma duk abin da zan ƙara zama nan gaba da bazarki nake taka rawa, ke ce silar komai." Dr. Samiha ta dakatar da shi, "Ba na son wani zakule-zakule, magana ta riga ta wuce, haihuwa dai kullum muna roƙon Allah Ubangiji ya bamu, na san kuma yana jin mu, zai kuma ƙara mana bayan Ihsan. Allah ya taimaka mana, amin. Yaushe za mu sa ran dawowarka ne?" Ya ɗan rufe idanuwansa ya ce, "Nan da rana ita yau zan dawo insha Allahu." "To Allah ya nuna mana, ka kula sosai, sai Allah ya kai mu gobe." "Amin, na gode uwar gida ta." Cikin dariya ta kashe wayar. Ihsan da ke zaune kusa da ita ta dube ta ta ce a hankali, "Momi, wace ce Najuwa?" Dr. Samiha ta ce tana shafa mata kanta a hankali, "Ƙawa ne miki, tare za ku dinga kwana, kuna wasa, kuna cin abinci tare, kuna zuwa makaranta tare, ko ba kya so ne?" Ihsan ta saki dariya ta ce, "Ina so Momi, kenan za mu zama mu biyu yanzu a nan gidan ko?" Dr. Samiha ta kaɗa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa Ihsan." Daga nan suka ci gaba da hirarsu.
Har zuwa lokacin da Dr. Samiha ta shiga banɗaki domin yin wanka don shirin kwanciyar bacci. Ranta cike da jin daɗin yadda mai gidan nata ya bata goyon baya, ko da yake dama ba su taɓa samun saɓanin ra'ayi ba, sun yarda da junansu, don haka suke yarda da duk abin da ɗaya daga cikinsu ya zartar. Washe gari kuwa kamar yadda yake a kan tsari aka yi ma Najuwa aiki, alhamdulillahi, domin aikin ya yi kyau. Haka Dr. Samiha ta ci gaba da kulawa da ita har zuwa yau da ya kama kwanaki 3 da yi mata aikin, jikin ya rikice a sanadiyar rashin jinin da ba ta da shi. Kiran sallar asubahi shine ya yi sanadiyar dawo da Dr. SS Daura daga duniyar tunanin da ta faɗa na dalilin haɗuwarta da Najuwa. Ta tashi tana kallon Najuwa, jinin farko ya ƙare, ta cire ta ƙara maƙala mata wani. Sannan ta gyara mata rufarta, ta fita ta kira nurse ɗin da take kan aiki a wajen. Ta ce, "Ni zan tafi gida, ki kula da motsin wannan yarinyan, idan jinin ya ƙare a cire mata, kuma kada a ƙara yi mata allurar bacci, wannan ya isa." Nurse ɗin ta ce, "To dakta, Allah ya huta gajiya." Ta ce, "Amin." Daga nan ta fice zuwa wajen motar ta, ta shiga ta tada ta nufi gida. Jama'ar gari suna ta haramar gabatar da sallar asubahi domin samun tsira a ranar gobe kiyama. Ita ma tana isa gida a gajiye take ga barci. Sallah kawai ta samu damar yi, ta bingire nan kan sallaya ta shiga ramuwar bacci. Dama shi barci an ce ba a cin bashinsa, in ma ka ci tabbas sai ka biya. Sama-sama Dr. Samiha ta ji Ihsan na kiran sunanta a hankali, "Momi, Momi." A hankali ta buɗe idanuwanta ta ɗora akan fuskan kyakkyawar 'yar tata. Fuskar ta sake kamar ba daga barci ta tashi ba. Ta ce, "Ya aka yi ne Ihsan?" Ihsan ta ce, "Na fi son ki tashi ki karya, rana fa ta yi sosai. Har na gama ɗaukan darasi na ƙarfe 12 fa Momi." Nan da nan da ta Samiha ta warware tana maimaita abin da ta faɗa. "Ƙarfe 12 fa Ihsan." Ta kaɗa kai, "Eh." Ta tashi da sauri ta faɗa banɗaki ta yi wanka ta fito. Ba ta ɓata lokaci ba wajen kwalliya domin ɗabi'ar ta ce rashin son yin kwalliya idan za ta fita. Ta fiddo da riga da zani na atamfar Holland Koriya shar, ɗinkin da atamfar sun amshi fatar jikinta. Ta ɗauko doguwar farar rigar aikinta ta ɗora a sama gami da ɗora ɗan ƙaramin farin hijabi wanda ya ƙara fito da ainihin kyawun fuskar tata. Dr. SS Daura kyakkyawar mace ce, baƙin da Bature kan kira shi da Black Beauty. A falo ta tadda Ihsan tana ta buga game ɗinta a kwamfuta, ta jiyo tana kallonta, "Mami, kin shirya?" Ta amsa, "Na shirya Ihsan, ke ma ki je ki kintsa, yau za mu je ki ga ƙawarki." Cikin murna da zumuɗi Ihsan ta shige ɗaki da gudu domin ta yi shiri. A yayin da Dr. SS Daura ta jawo kujerar cin abinci ta zauna ta fara karyawa. Lokaci ɗaya kuma tana kiran Rabi, da sauri ta iso, "Ga na Hajiya." Dr. SS Daura ta dube ta fuska sake ta ce da ita, "Kin haɗa abincin da zan tafi da shi asibiti ko?" "Eh, na haɗa komai Hajiya." "Allah dai ya biya ki." "Amin." Daga nan ta juya ta fita. Tana kammala karyawa Ihsan ta fito suka kama hanya. Bayan an zuba komai cikin mota, Dr. SS Daura ta ja motar ta kiran Academy suka yi ma asibitin Nasarawa tsinke, zuciyarta cike da addu'ar Allah ya sa Najuwa ta samu sauƙi yadda ya kamata. Addu'ar Dr. SS Daura dai ta ci, domin a jingine a jikin filan gado suka tadda Najuwa an cire mata ƙarin jinin, sai dai ta ƙara ramewa, ta yi firi-firi da ita. Dr. Samiha tana zaune a gefenta. Ihsan tana kan kujera ta sa ma Najuwa ido. Dr. SS Daura ta ce, "Ya jikin naki Najuwa?" A hankali ta ce, "Na ji sauƙi sosai." Ta yi murmushi ta ce, "Haka dama muke fatan ji." Daga nan ta dubi Ihsan ta ce, "Haɗa mata ruwan shayi ta sha ɗan kaɗan." Ta amsa da cewa, "To Momi." Ta juyo tana kallon Najuwa ta ce, "Kin san yanzu babu damar ki ci abinci mai nauyi ko? Shi kansa ruwan shayin sai kaɗan ne ma za a baki saboda ɗinkin da yake jikinki." Najuwa ta kaɗa kai ta ce, "To." Daga nan ta tashi ta fice kai tsaye ofis ɗin Dr. Labaran ta nufa. Ta yi sa'a ta tarar da shi ko yana ofis ɗin. Bayan sun gaisa ne ta ɓalle jakarta ta miƙa masa ₦30,000 Kuɗin jinin da ta siyo daren jiya a hannunsa. Da sauri ya amsa yana faɗin, "To, na gode." Ta kaɗa kai tana faɗin, "A'a, ai ni ce da godiya, na gode sosai, Dr. Labaran." Daga nan ta fita zuwa nata ofis ɗin. Ranta cike da jin daɗin yadda ta zo ta tadda Najuwa. Yau da wuri ta tashi ofis domin tana gama zaga marasa lafiyan wajen ƙarfe 6 na yamma ta tashi daga ofis. Abin da ya ƙara faranta ran Dr. SS Daura shine ganin yadda Ihsan ta saki jiki da Najuwa suna ta hira tamkar waɗanda suka daɗe da sanin junansu. Ko da za su tafi kuwa, ƙiri-ƙiri Najuwa da Ihsan nunawa suka yi ba su san rabuwa da junansu. Haka kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Dr. SS Daura ba, domin ta ƙara yarda da cewa zaman Najuwa tare da su samun farin cikin Ihsan ne. Daga bisani haka dai suka bar asibitin ba a son ran Ihsan da Najuwa ba. Tun daga wannan ranar kullum da Ihsan Dr. SS Daura take zuwa asibitin. Da ta gama ɗaukan darasinta da ake zuwa yi mata cikin gida, kasancewar Ihsan zaman gida take yi bayan kammala jarabawarta ta ƙaramar sakandare, tana zaman jiran sakamako ne na shiga babban sakandare, wato aji ɗaya. Nan da nan sabo ta fara shiga tsakanin Najwa da Ihsan. Shi kansa Alhaji Maharuf yana dawowa daga Dubai sai da ya je ya ga Najuwa ya gaida ta da jikinta, kasancewar shi ba mazauni ba ne yasa baya samun damar zuwa asibitin yadda ya kamata. Kasancewar Alhaji Ma'aruf mawuyaci ne kaga yayi mako 2 a Najeriya, harkokin kasuwancinsa sun fi kasancewa ne a ƙasashen waje. Idan ya tafi yakan yi wata guda ko satuttuka, hakan ya sa ya sakar ma Dr. SS Daura ragamar kulawa da gidansa, domin ya san tana da hankali da nutsuwar da za ta iya riƙe masa gida da tarbiyyar 'yar tilon 'yarsa. Najuwa na cikin kulawa daga Dr. Samiha har zuwa lokacin da ta warware tas, ba ta da sauran wata matsala da ta wuce ta rama da rashin ƙarfin jiki, wanda wannan sai a hankali. Bayan an sallame ta gaba ɗaya suka ɗungumo zuwa gida. Zuwa wannan lokacin Najuwa ta fara tunanin shin wani irin kirki da karamci da mutunci ne Dr. SS Daura take da shi. Domin ganin ɗakin da aka kai ta ɗakin Ihsan ne, wanda iya tsawon rayuwanta bata taɓa ko da mafarkin shiga ɗaki mai kyau da ƙayatuwa irin wannan ba, sai gashi wai ita ce za ta dinga kwana a cikinsa. Ihsan ce ta nuna mata banɗaki, ta shiga ta yi wanka, tana fitowa ta tadda kayan sawa a kan gadon, ta ɗauka ta sanya. Ita kanta ta yi sha'awar kanta. Tana zaune Ihsan ta shigo ta kira ta, tare suka jero har falon Dr. SS Daura, wanda Najuwa ta ƙara gigicewa da ganin irin kyan falon da kayan ƙawa da aka cika falon da shi. Dr. SS Daura tana tsakiyar kujera a zaune, ita ma ta ƙara yin wanka, ta canza kaya zuwa wata doguwar baƙar riga, ta ɗora baƙar hula a saman kanta. Najuwa ta durƙushe a gaban Dr. SS Daura cike da ƙauna da ladabi ta ce, "Gani Momi." Ta ɗago ta dube ta cikin sakin fuska ta ce, "Najuwa, kin kintsa ko?" Ta kaɗa kai ta ce, "Na kintsa, na gode." Ta girgiza kai ta ce, "Najuwa, ina son ki sani Allah shi ne ya haɗa mu, ya kuma sa min zuciyar taimaka miki. Kamar yadda ne miki bayani a asibiti da kika tambaye ni mahaifiyarki, na ce miki ban san inda take ba, da kuma dalilin da ya sa na taimaka miki har kika samu lafiyarki. Ina fatan duk kin fahimci abin da na faɗa miki a lokacin da ne miki bayani." Najuwa ta kaɗa kai, "Na fahimta Momi. Godiya ta gare ki ba za ta misaltu ba, domin ke ce silar ci gaban rayuwata, ke Allah ya turo domin ki cece ni. Momi, har abada ban da kamar ki, zan yi miki biyayya, zan ƙaunace ki har ƙarshen rayuwata." Dr. SS Daura ta ji daɗin furucin da Najuwa ta yi mata, don haka ta ci gaba da kallonta ta ce, "To Najuwa, zan riƙe ki bisa amana, ga 'yata nan Ihsan, ina son ku zauna tamkar ciki ɗaya. Kin taɓa yin makaranta ko?" Najuwa ta kaɗa kai, "Lokacin muna garinmu ina makaranta, na gama firamare, ina aji ɗaya a sakandare muka bar garinmu, shikenan na daina makaranta, rabona da makaranta shekaru na 3 kenan." Dr. SS Daura Ta kaɗa kanta. Hakika Najuwa bata wuce sa'ar Ihsan ba, domin da ta ci gaba da makarantarta ita ma ba zai wuce yanzu ne za ta zana jarabawan ƙaramar sakandare ba. Ta kaɗa kanta ta ce, "Babu damuwa, za ki ci gaba da ɗaukan darasi a gurin malamin da yake zuwa yi wa Ihsan, kin ji ko? Idan Ihsan za ta tafi aji ɗaya na babban sakandare, zan san yadda za a yi ke ma a samu ki tafi, sai ku tafi tare. Ina fatan kuma za ki mai da hankali sosai kan karatu." Ta kaɗa kai ta ce, "Insha Allahu, ina kuma son ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki." Ta ce, "Ai ba tamkar ba ne Momi, ba ki da maraba da mahaifiyata, na gode." Dr. SS Daura ta ce, "Shi kenan, ga gida nan, ki ɗauke shi tamkar gidanku ne." Ta rusuna tana faɗin, "Na gode Momi, Allah ya biya ki, Allah ya ƙara buɗe ya ɗaukaka ki." Dr. SS Daura ta maida bayanta ta kwanta akan kujera ta ce, "Idan kun gama kintsawa za mu fita domin a samo miki 'yan kayan sawa da kayan buƙatun rayuwarki daidai ƙarfina." Najuwa ta wangame baki tana kallonta, ta kasa magana har Dr. SS Daura ta tashi ta shiga ɗaki domin shirin fita. Najuwa ta dawo kusa da Ihsan ta zauna tana goge hawayenta ta ce, "Ihsan, na fa gode." Ta girgiza kai. "Ki daina fitar da hawayenki, Allah ne ya haɗa mu." Najuwa ta ce, "Bana kuma fatan ya raba mu, domin ku ne gatana, ban da kowa sai ku." Daidai lokacin Dr. Samiya ta fito daga cikin ɗakin cikin shirin fita, ta sanya Ihsan da Najuwa a gaba har mota. Dr. SS Daura ke tuƙawa. Ihsan na gaba, Najuwa na baya har zuwa wani katafaren babban shago. Najuwa kawai sai ware idanuwa take yi tana kallon shagalin duniya. Ato, ina ruwan 'yar arewa a London. Wajen kayan kwalliya suka fara isa. To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam.